Jama'a, don Allah kowa ya zamanto shi ma jami'i ne na tsaro. Da an ji abin da ana ganin cewa zai kawo rashin kwanciyar hankali, a yi ƙoƙari a sanar da hukuma mafi kusa domin a warware wannan abubuwan. Domin duk mutumin kirki da ke garin Keffi yau hankalin shi ya tashi, don ba a samu da irin waɗannan mugayen al'adu ba. Gashi an waye gari da shi, tun cikin dare ake fama har kuma ya zuwa wannan lokaci. Don haka batun maganar dokan ta ɓaci na kiyaye yawo a cikin gari, don Allah jama'a su bi umarni na jami'an tsaro, su bi umarni na gwamnati domin a samu dawwammamen zaman lafiya a cikin gari da kuma bayan gari. Shakka jami'an tsaro bayan ma wadda muke da su a nan, daga wasu wurare na nan, wasu za su kasance cikin uniform, wasu kuma ba za su kasance cikin uniform ba. Don haka duk wanda ya je taka doka, to ya sani shi ya jawo kanshi ko ita ta ja kanta. Doka za ta yi aiki a kan mutum. Ɗalibai na makarantu su ma za su hold on yanzu nan. Daga yanzu bayan sun tashi a makarantunsu sun koma gidajensu, za su dakata daga tafiya makarantu daga gobe, saboda kar ya zamanto sun fita wani damuwa kuma ya taso.